Bayan Allah masu girma, akwai mutane da suke cikin ƙangin rayuwa, suna cikin takura matuƙar gaske a rayuwar nan. A lalube su, ka taimaka musu da gwargwadon abin da za ka iya. Yau nake karantawa a cikin jaridar Aminiya labarin wani bawan Allah mai suna Ahmadu Galadima a jihar Gombe, a ƙaramar hukumar Dukku. Wannan bawan Allah mutum ne wanda yana da 'ya'ya guda tara. Daga ƙauyensu yana zuwa cikin garin Dukku zon karɓan sadakan abincin buɗe baki da wata foundation take rabawa da ta zo daga ƙasashen waje. Wannan bawan Allah ya ce tafiyan kilomita 9 yake yi daga ƙauyensu, kilomita 9.5 yake tafiya daga ƙauyensu zuwa cikin garin Dukku a kowace rana ta Ramadana, ya zuwa ɗan bashi abinci ya kai mai iyalansa. Wannan shi ne abincin da za su ci. Kuma ya ce wata rana da loma da yake tashi, loma da yake tashi, abincin da yake samu abinci ne haka a leda za a bashi. Jama'a, tafiyan kilomita 9 da wani abu zai iya zo cikin garin Dukku ya karɓi abinci ya tafi da shi gida, shi ne abincin da za a ci kilomita 9 kowace rana. Wani lokaci ya samu mashin ya rage masa hanya, wani lokacin ba zai samu ba. Zama irin wannan nawa muke da su a cikinmu? Nawa muke da su a cikinmu? Eh, kowa ya ƙoƙari ya laluba ya gani ina za ka samu wani mabukaci ka taimaka mishi. Gidaje nawa ake nuno su ga sunan za su yi azumi su yi buɗe baki, babu abin da za su illa su sha ruwa. Masu taimaka, Allah saka musu da alkhairi. Wanda suke da hali ba su fahimci muhimmancin wannan aiki ba, Allah ya nuna musu, Allah ya sa su shiga ciki ya bayan Allah.